Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV ta ɗauki nauyin kawo shi domin ganin irin yadda al'ummomi, musamman waɗanda suka jibanci al'umma, waɗanda ke faɗi a ji musamman a al'umma, suke taka rawa da kuma irin gudunmuwar da suke badawa musamman ga al'umma ta wannan nahiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku wani babban bako, Jangwarzo gwani, wanda sananne ne a cikin jihar Kano, Kanon Dabo ta tarayyar Najeriya, wanda ake kira da Alhaji Ya'u Sa'idu, shugaban kamfanin Alheri Motors, wanda ke gudanar da kere-kere da kuma sarrafa ire-iren kujeru na motoci musamman a nahiyar Najeriya. Ranka ya daɗe, barka da zuwa cikin Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a gurguje wannan shiri ya tsangwayam daga Hausa Bakwai TV ya ziyarci farfajiyarka domin jin ta bakinka abinda kake gudanarwa musamman a wannan nahiya ta Najeriya. In aka jibanci wa'yanda ke taka rawa musamman ta fannin al'umma, musamman yadda kake sawarwa matasa aikin yi da kuma irin yadda kake faɗi tashi wajen ganin cewa ka kawo wani muradi wanda babu shi a cikin nahiyar Najeriya, wanda kuma ire-irenku kaɗan ne waɗanda suka yi kwaikwayo daga Turawa wajen kawo ƙere-ƙere da ci gaba na muradun wato ayyukan motoci a wannan nahiya. A to wannan shiri ya yi bincike kacokan kanka domin ganin yadda zai tattauna da kai akan muradun da kake faɗi tashi a kansu ta fannin sana'o'inka da fannin hidimominka. A wannan shiri ya tsinkayi cewa kai babban manomi ne ta wani bagiran, kuma ɗan kasuwa ne kai ta wani bagiran, kuma kai mai sana'ar hannu ne. A farko za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka kamun mu tsunduma cikin wannan shiri.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah, muna gode maka da ka bamu wannan dama har Allah Ubangiji ya kawo mu wannan lokaci da har muka zama wasu ake alfahari da mu, ake nuna mu a gidajen talabijin daban-daban. Ni dai in takaitaccen tarihi na, asali na mutumin Gashuwa ne ni.
Masha Allah.
Jihar Yoban, tarayyar Najeriya.
Yobe Na gane.
Yawwa. So daga Gashuwan nan, tun ina ɗan shekara 16 na bar Gashuwa. A gudun makarantar boko kenan a wannan lokacin.
Gudun makarantar
Gudun makarantar boko. Ana iyayenmu suka ce dole sai mun yi makarantar allo, ba za mu yi boko ba. Tunda ya matsa, ka tafi Kano, ka tafi ka Ringim mana. Idan ka je Ringim, akwai wani Alhaji Halluru, ka nemi gidan shi, akwai yana da 'ya'ya Kamulu, Sagiru, ana ce masa Audu, da ɗanta ƙaramin su kuma Basiru.
Da 'yan uwa ne.
Duk 'yan uwa ne, sun zauna a gidanmu a Gashuwa a wannan lokacin. To ka san a wannan lokacin da yake babu wa'annan tashi tashin hankula haka da sauransu. Sai na ce to alhamdulillah, in dai wannan ne, in Allah ya sa da Zan tafi. Akwai wani direba ana ce masa Adananu a Gashuwa, yanzu ya mutu ma.
Allah ya ji.
Yana jan irin motar nan Diana. Sai ya ɗauko ni sule 5 zuwa Guru a wannan lokacin. Daga Guru kuma zuwa Kano naira 2 ne a wannan lokacin. To a lokacin da na zo, wallahi abin da zai baka mamaki, ɗan jagora na zama na wani makaho a jirgin ƙasa.
Ikon Allah. Makaho.
Makaho. Ina zuwa mu shiga wannan taragu muna bara, muna zuwa sai aka ce an zo Ringim. Na ce to ranka daɗe, ni fa a nan zan barka, ni ma na zo inda Eh.
Ka zo inda ka zo. Na'am, masha Allah.
Step ɗin farko na taragun farko da zan sauka, sai nake tambaya da Allah wane gidan Alhaji Halluru nake tambaya, baban Sagiru da Kamulu da Audu da Basiru ƙaramin su.
Ikon Allah.
Shi wanda zan tambayan kuma shine Sagirin.
Allahu akbar.
Wane Allah, wane mutum.
Ikon Allah.
Sai ya ce, "Ah, amma kai dan gidan wance ne."
Waƙa ta zo daidai da zama.
Eh, amma kai dan gidan wance ne ko? In ce eh. Sai na ji ni tamfar kawai ina gida.
Ikon Allah.
To zo mu je. Muna zuwa kuwa yana yin sallama, kafin ka ce me, tana ganin wannan, a wannan dan wance ne, a kaza kaza kaza, me ke tafa da kai? Kai jikin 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 ta ce shikenan, yara su dai suna Kano, ran Juma'a suke dawowa. In kuma ya so kuma Litinin da sassafe su koma. Sai ka zauna. Kaya kala ɗaya ma na zo da shi, shi ƙaramin cikin nasu Basirun shi ne nan ɗiban kayansa ina sawa a wannan lokacin har Allah sa suka zo.
Ikon Allah.
To da muka zo, da suka zo da za a taho Kano ran Litinin, da aka kawo ni, shi mai gidan namu, Allah ji kansa, Alhaji Ahmadu Mai Handir.
Amin. Amin.
Sai ya ce ai wannan yaro ya yi kankanta da koyon aiki, a sa shi a makaranta.
Ikon Allah.
To akwai wata makaranta a nan IBB. To a lokacin ba komai, kawai kwangirin jirgi ne, sai tasha, sai 'yan itace, sai 'yan kafintoci haka da sauransu. Babu komai a gurin, ba tasha, ba komai a gurin.
Kamar tsangaya, babu jama'a.
Domin ni hawan baha shawan wannan Shagari ma ina nan Kano aka yi shi.
Ikon Allah.
Sannan Buhari ya zo masa juyin mulki, duk ina nan Kano.
Ikon Allah.
Ƙarshe dai aka sa ni a wannan makarantar ke Nasarawa. Na gama ta, na shiga kuma sakandare, ita ma na gama. Daga nan kuma shikenan sai harkoki suka fara bunƙasa, muka fara yin ayyuka. Alhamdulillah, su dai waɗannan bayan Allah da suka sa ni a wannan hanya, ba abin da zan ce musu sai godiya.
To masu kallon mu za su ji a wannan lokacin da aka kawo ka, a kayi aure ko kafin kai aure?
Ina ce ma shekara 16.
Allah.
Ai ina ɗan ƙarami. Ina ɗan ƙarami. A nan ɗin da na zo a wannan lokacin, ina nan, ina nan, ina nan, ina nan. Ka san iyayenmu na ta, su burinsu kawai su yi wa ɗansu aure da kansu na fari, kuma sai abin da suka zaɓa masa.
Ikon Allah.
Ina Kano ɗin, babana ya ce min in zo in ga wata yarinya, duk da na guje shi fa.
Ikon Allah.
In zo in ga wata yarinya. Na zo na ganta, sai ya ce min ta yi ma? Ya ce eh. To shi kenan, ya tafiyar ka. Kawai sai aka ce mun zo rana kaza za a ɗaura aure. Haka aka yi, Allah Ubangiji da ikonsa aka ɗaura auren, aka kuma ba mu kuɗin mota muka zo muka dawo nan Kano. To da yake zaman bai yi nisa ba, yara biyu muka yi sai muka rabu, ɗaya da su kuma ɗaya shi ne babban ɗana na farko. To ka ji yadda shi kuma yadda na baro can kenan.
To idan muka dawo ta fannin harkokin noma, mun ji cewa kai manomi ne. Ya aka yi ka tsanduma cikin harkar noma?
Wato can asali na ma dama a Gashuwan ma. Ai in ana maganar noma aka sa Gashuwa, ai alhamdulillah, shikenan sai a shafa fatiha.
Wato nan ka gado shi.
Yawwa.
Ikon
Ina yi a Gashuwa mu da baban namu, kai farkon tahowa ta ma daga cikin gona direct, ba inda na tsaya sai Kano. Sai gidanmu, gurin babata ta bani naira 2 a wani lokacin, daga nan kuma sai Kano.
Ikon Allah.
To ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, ina sha'awar abin, ina sha'awa. Sai ce kai, bari in fara. Sai na koma gida. Idan na je na yi, to da yake kasan Hausa ta kan cewa in ka taso daga birni kana aiki za a ce wawan ka nawa. To sai aka mai da ni wawan. Duk abin da na noma ba na ma samu, sai in haƙura yadda na yi shekara da shekaru ina yi. Ya ce kai, bari in tattaro dai kawai in dawo Kano, tun daga gonaki nan Hafizu Ringim yana rabawa. Ina zuwa kawai gonakin Hafizu Ringim ga sunan shafta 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 yake raba.
Ikon Allah.
Taku ɗari ɗari, duk taku 100 in Allah ya sa ka noma ta ta yi kyau, za ka samu buhu 100, 130.
Ikon Allah.
To daga nan lokacin na fara da shafta ɗaya. Ana nan, ana nan, ana nan, sai shafta biyu.
Kai, a taƙaice dai yanzu ina noma kamar shafta 10 zuwa 12 haka.
Allahu akbar. To idan aka dawo ta fuskar aikace-aikace da kuma neman abin kuɗin shiga. A yanzu kai ne shugaban Kamfanin wato Alheri Motors.
wannan kamfanin.
A da can ya aka yi ka shiga wannan harkar?
Wato labarin dogo ne, amma bari in takaicen takaitawa.
Ikon Allah.
Shi wannan bawan Allah da ya kawo ni, Sagiru, Allah ya masa albarka, Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
A lokacin a Kano ba wata mota daga Shagari Style sai Mini Morris sai Peugeot 404. A wannan lokaci sai Gaddafi sai zo Najeriya. Shi sai ga yadda ake mar dafifi irin na mutane, zai ce a shi bai san haka ma mutanen Najeriya suke son shi ba. Saboda haka ya ba da dama a shiga ƙasarsa a je a nemi abincin mutanen Najeriya.
Ikon Allah.
Shi wannan mutumin, shi Alayhi Sulan da ke baka labari, sai ce mutu wani ga dama ta samu, zo ka shirya a yi ma biza ka tafi Libya. Ce Libya kuma? Ya ce eh, ayin Allah da sai ka zama wani. Ya ce to alhamdulillah. To ranka da me zan bari a gida? Sai ce ga ₦400 ka kai gidanka. Wannan 400n a lokacin ta kuɗi ce ba ta wasa ba.
Ikon Allah.
Wallahi bawan Allah nan aka bani kuɗin nan, na je na ba su gaba ɗaya, ce keken ɗinkin ma bai wa matarka ita ma ta nemi abinci ko da kuɗin za su kare. Haka aka yi, in ɗauki kuɗin nan cancakat na bata, ya sa na a mota zuwa Maraɗi. Daga Maraɗi muka hau mota zuwa Agadas. Daga Agadas muka hau mota zuwa Durku.
Ikon Allah.
Boda kenan. Muna zuwa Durku, cikin ikon Allah, ana nan ana nan, sati ɗaya sai ga irin tarande ɗin na motocin Libya sun riga sun kamo hanya sun taho.
Ikon Allah.
Ana lissafin iyawan da za su tafi, ana zuba mutane ne kamar awaki, hayya hayya, arkab sayyara Wallahi da kasan yadda kasan awaki haka ake tura mutane.
Dole.
A mota ɗaya sa mutum sama da 300.
Ikon Allah.
Haka muka dai tafi, ko riga daga ni sai riga ta ɗaya ma na tafi.
Allahu akbar.
Sai na lillahi, ina tafiya ina dai addu'a, amma ban tafi da matsayin ɗan Najeriya ba ne.
Na gane.
Duk inda na je ce ɗan Nijar ne ni. To su kasan a lokacin ɗan Nijar ba bincike a kansu.
Suna makwabtaka. Ikon Allah.
Libya kawai kamar gida ce.
Amma da ka ce
Amma ɗan Najeriya, a'a, ai wallahi sai an caje ka, an yi ma inda ɗan abu a hannunka ma sai an ƙwace.
Ikon Allah.
Na tafi da ɗan Nijar ɗina. To ina zuwa akwai wani gari ana ce masa Tijiri, shine farkon shiga Libya kenan, an ta Durku gabi.
Ikon Allah.
A Tijiri ɗin nan, a nan Barka yake da shi Wardugu, shugaban 'yan tawaye na Libya gaba ɗaya.
Na gane.
Eh, a nan yake. To cikin ikon Allah ya na sauka a gidan.
A gidansa?
Eh, kowa yana tsoro, ni ba wani tsoro. Da na je wasu motocinsa in za a daga gilas sai an yi haka ana ta kwanawa. Na ci to sai an dafa abinci ma, sai ma masu gadin gidan sun ci sannan mu za a bamu.
Ikon Allah.
Wata ran Barka din ya fito, sai na ce mar sauka lafiya nan ka na kana daga gilas sai ka ce yi wallahi wannan sai an tafi Libi ko ina ne an je an yanci haba galibi a gida. To ka san su Libya duk ko ɗakin kaya ne sai ka samu wuta.
Ikon Allah.
Akwai wuta ina ko a cikin gidan gona ne akwai wuta.
Wutar lantarki.
Wutar lantarki.
Na gane.
To ga masu walda nan ko ina, sai na sa aka na kunce, na ce akwai sufanu, aka ce mun wani kan lamba 10 da menene, na kunce, na je na samu gurin mai walda ya ɗiɗɗiga mun haƙoran abun. Da ya ɗiɗɗiga mun haƙoran, na bubbuga, na yi fayil ɗinsa, na sai tashi da yatsa ɗaya ma za ka ɗaga gilas su sai ya tafi, su sai ya tafi. Shi ana kaiwa shi oga kwata-kwatan.
Na gane.
Wardugu kenan. Ya ce kai, kai ba ɗan Nijar ba ne. Ɗan Nijeriya.
Ya ga basirar gaba irin tasu wace.
Ɗan Najeriya ne. Sai na ce masa a me ha gani mutumin da yake Maraɗi ai da shi da Najeriya ai kusan ɗaya ne, a gunsu muka koya. Ya ce yawwa, amma in dai har ka hauro irin su Agadas, irin su sauran, baka da wagga basira. To yanzu duk motocin gidanmu za ka gyara. Sai aka kira wani yaro Ibrahim, aka ce aje a tai a bahi ɗaki. Aka haɗa mun shayi a lokacin ka.
Wato aka yi ma gata.
Aka yi mun gata, amma ni gaba na ta faɗuwa ce to kar a zo kuma rigima kuma Allah a ce ni ma ina cikin yan tawaye.
Gaskiya ne.
Wallahi dai Allah ya taimake ni, a cikin sati ɗaya na gama gyara mar motocinsa, aka ɗauki dinar kusan 20 aka bani.
Aka ba.
A wani lokacin Sai na ga ai na ma nemi ma abin da nake nema.
Kake nema.
Eh.
Kila ma ka
Sai ya ce bari in kai ka Gatron, akwai wata warsha ta Ali Yahaya, can za ka je ka rinka aiki. Da kansu ya ɗauko ni a mota da AC da komai, muka keto Sahara muka zo. Ya ce Ali Yahaya ga wani mai basira, in Allah da za ku nemi abinci tare da shi. Ali Yahayan na ya karɓe ni shi ma hannu biyu, ya ce banda wannan gyaran gilas ba abu. Na ce na iya ɗinkin kujerar mota.
Kujerar mota.
A lokacin ko yanka ban taɓa yi ba.
Ikon Allah.
Sai dai kawo wani tsoho a Fage, ana ce masa Alhaji Garba Shugaba.
Na gane.
Ya yanka mun, ya ɗinka mun. To shikenan, kawai sai aka tafi da ni wannan garin Sabaha.
A cikin Libya.
A cikin Libya.
Na gane.
Muka je store, muka je muka haɗo kayayyaki irin na ɗinki, kujeru, rigar siddi ne, leda sid ne, menene. Su kuma Land Cruiser ce da su.
Ikon Allah.
To kawai ɗinkin Land Cruiser kuma ai ko baka taɓa yi ba za ka yi.
Gaskiya ne.
Wala cikin ikon Allah na yayyanka, kuma dama suma ba tuka tuka ba ce, wuta ce. Sirr kawai zan ɗinka ya wuce, sirr zan ɗinka ya wuce. To cikin ikon Allah ko wani yaro Ibrahim a Fage, tuntuni yake cewa zai zo Libyan, ni na riga ya tafiya, kuma tela ne ƙwararre.
Na gane.
Haba, yana zuwa shikenan, ai kawai shikenan sai na ji wani daɗi. Amma kama shi an kai shi sijin, na je na sa aka fito da shi, aka ɗauko shi a mota, wane ka zama ɗan gari.
Ba irin
Eh, ana nan, ana nan, gwamnan shi Sabaha ɗin sai ya zo Sai ya zo rangadi nan Gatron ɗin.
rangadi.
Suka gama, to akwai motarsa, ya ce akai motocin garejin Ali Yahaya, irin Land Cruiser ɗin nan rufaffun, a kai ta a yi musu sabis, inda nan ne babbar warsha a lokacin.
Na gane.
In aka ce warsha, wato gareji kenan. To a kai ta a yi mata sabis a can. Ana zuwa, cikin ikon Allah, daga kujerun a yayyage, sai ya yaki cewa me yasa ba za a gyara kujerun nan? Aka gyaran wannan sai an tafi Tripoli, wane ne, kaza kaza kaza. Shi kuma gwamna ka san comrade ne, ba ruwan, sai ce a'a, a ajiye ɗaya, ku tafi da kwambo ɗaya, muna da yaron da zai gyara wannan. Na yi ta tsaf, aka ɗauki wannan ɗin aka tafi da ta, aka sake dara ɗayar. Sai gwamnan ya ce a ina nake? Aka ce ai ina nan. Sai ya ce ai Ali Yahaya ya yi haƙuri da ni, kawai a ɗauko ni a kawo ni state.
Ikon Allah.
Daga local government.
Daga local government.
Allah nake gaya maka.
Wato nasu ba irin naka bane.
Eh, daga nan aka ɗauke ni aka kai ni Sabaha, za a katuwar warsha ta sojoji da kowa da kuma. Sai wani yaro Ado sai ya ce ai kawai mu tsallaka abun nan Tunisia, daga nan mu tsallaka Italy, in dai baka da tsoro, a can ne za mu samu kuɗi.
Wato kun yi yawace.
Mun yi wace wace daga dai Tunisia kawai sai na ce kai, wallahi sai na ji ba abin da nake sha'awa, kawai in dawo gida in zo in gina gida, tunda na iya komai, na fi mai gidan nawa ma da ya kore ni.
Ikon Allah.
Saboda abin da a lokacin na koya ba ta wasa ba, a lokacin abin da na koya shi wallahi bai koya su ba.
Tunda ka samu basira ta wuri daban-daban. Ikon Allah.
Bai ma san da su ba.
Na gane.
Kawai muna dawowa da kuɗaɗe da kayan mota da na siyo da tayoyi sababbi na Peugeot, don kawo shi wannan mutumin da ya mun hanya. Muna zuwa mun fita daga cikin Libya, ba mu karasa Durku ba, yan tawaye suka tare mu.
Ikon.
Yadda na tafi empty, haka na shigo ƙasar tamu empty.
Inna lillahi.
Duk sun ƙwace.
Sun ƙwace kayayyaki.
Sun ƙwace, ba komai. Haka na dawo, sai abin da Allah ya bani a kaina.
Inna lillahi wa inna.
Tayoyi ne guda huɗu na siya, na zo to wannan tayoyi kawai sai na je na kai mara a haka. Ina kaya, mai ka samu? Wani ce duk suna hanya, za su zo da izinin Allah. To a lokacin wanda na saba da su a gida, su kuma suna ta nema na, motoci daban-daban.
Ikon Allah.
A kan ka ce wani abu, wannan shagon kuma ba a sake shi ba, ba a baiwa wani ba.
Ikon Allah.
Na plaza din kenan. Na dawo gida Najeriya fa kenan.
Ka koma. Na gane.
Kawai sai na juya war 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 war.
Aka ci gaban ma ba irin wancan.
Wayo, sai falayi, sai plaza sai ta yi mun kaɗan. In dai za mu iya gyara, mu je can mana. Sai muka ce a ranka ai za mu iya gyarawa. Ka zo kangon, sai kafin na shiga ma idan sa hoho mai sunan hoho 24 ta ƙasa Aka cike nan baya kenan.
ƙasa. Na gane.
Daga nan kuma muka zo muna tunanin to ya za a yi mu mai da gun kamfani. To haɗaka ce, makanikai, electrician, mai fenti, panel beater, Yarabawa da Baburawa da babu haɗin kai. In na parking sai a ce gyara parking, in ne kaza. Abin da ya gaba ɗaya duk kuɗin da na kashe a cikin gurin, sai na ji gaba ɗaya son gun ya fita a raina.
Ya fita ranka.
Shi mutumin sai ya ce ah, to ga sabis za su tashi. Na zo na ce ranka daɗe, masu sabis ɗin sun tashi, ina so ka bani guri. Na ce ba zai ce ba zai bani ba, kuma ba zai ce zai hana ni ba. In rabonka ne Sai in baka. Ana nan, ana nan, ana nan, wata rana kawai sai ya ce, "Wane, na yanke shawara, na baka gurin nan."
Allahu akbar.
Ce to. An bani, ya ce na baka, kawai ka je ka gyara. Na zo na gyara. To da na gyara shi kenan, sai ne wa gurin certificate, register, CAC, business planning da komai da komai. To shine fa na zuba wa'annan kayayyaki na zamani.
Ikon Allah.
Nake yin aiki, nake yanzu daga lokacin da na fara yin wannan freedom, freedom na yi wajen freedom guda huɗu kenan, yara daban-daban daban-daban daban.
Ka yaye wasu.
Na yaye wasu. Kuma abin da yake bani haushi a ɓangaren gwamnati, ko da baka tambaye ni ɓangaren gwamnati ba, da ka tambaye ni da na baka labarin.
Na'am, ina so mu ce kan gwamnati tukuna.
Yawwa, wannan shine takaitaccen abubuwan da suka faru. Dawowa ta nan gurin na samu ci gaba ba kaɗan ba. In lokacin noma ya yi, zan bar yara tunda duk sun koya, ni in wucewa ta gona. In kuma lokacin yanzu damuna ne, bana yin noma yan damuna, yan rani na fi yi. To yanzu ina cikin gurin aiki kamar yadda ka zo ka same ni nan muke hira da kai.
Ikon Allah.
Wallahi kaji.
To masu kallon mu, muna tare da Alhaji Ya'u Sa'idu, shugaban kamfanin wato Alheri Motors da ke birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. Kamfani ne wanda yake da nasaba da kere-kere da kuma gyara kujeru musamman na motoci a wannan nahiya. To Alhaji Ya'u, a ƙarshe mu so mu ji irin kiranka musamman ga 'yan uwa 'yan Najeriya, musamman 'yan Afirka gaba ɗaya.
Alhamdulillah, ni fata na daga 'yan Najeriya a wannan lokaci da muke ciki, kada mutum ya ce wai zai dogara da kwali. Ko za ka dogara da kwali, to ka dogara da sana'ar hannu. Ma'ana abin da nake da nufi da kwali, takardu. In ka yi digiri ma, kafin ka samu aiki, yi ƙoƙari ka lallaba ka samu ko tela ko panel beater ko mai fenti ko upholstery iri na, ko kuma dai wani abu, ka fara dogara da kanka. Sannan in ka samu aikin ma, shi albashin sai ya zama a free nan kuma ka zo dan abin da ka samu za ka yi amfani Sai a dogara da kai.
Sai a dogara da kai. To Alhaji Ya'u, za ka iya nazarta ƙasashen da ke kawo maka aiki a nan?
Yau, la ilaha illallah. Ai in kai mun magana ƙasashe ƙasashe, Hausa Bakwai ita ce lamba one wadda ta fara tallafa mun, dan ku kuka fara mun talla, daga nan sai sauran gidajen talabijin. Dan yanzu nan gurin motocin Kamaru, motocin Chadi, motocin Nijar, ga sunan barkatai, manya-manyan motoci wanda a Hausa Bakwai suka gani.
Talla.
Tallar. Kai kanka in baka manta ba, ko ta tallar da kai mun bana manta, duk lokacin da ka sa ina kallo.
Ikon Allah.
To irin wayannan motocin da na ganka a ciki, ai ga sunan irin su ne a yanzu haka, ga suna a cikin gurin. To saboda haka ba ni abin da zan ce da Hausa Bakwai, Allah ya sani. Alhamdulillah, sai godiya. Dan Hausa Bakwai ta tallafa mun, kun tallafa mun, gashi nan mun samu ɗaukaka ta can ɓangare. Tun daga Kamaru fa mutum zai ce wai a Hausa Bakwai ya gani ya taho, tun daga Chadi, tun daga Nijar. To ka gani, ai sai mu wa Allah godiya ga wannan tasha ta talabijin da suke yi. Sai kuma wannan su Tauraruwa da Arewa 24 da sauran ARTV, ga sunan dai tsakani da Allah ana ka, amma dai ba kamar yadda ku Hausa Bakwai motocin ƙasashen daban-daban na can suke zuwa nan gurin.
Masha Allah.
Wallahi.
To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Ya'u Sa'idu, shugaban kamfanin Alheri Motors da ke birnin Kanon Dabo ta Dabo a lahiyar Najeriya. To idan muka yi maganar ayyuka, aikin hannu yana ɗaya daga cikin aiki mai nasabi da al'adu na gargajiya da kuma abubuwa wanda suke cikin ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wanda kira za ka yi ga wato ire-iren mutane irin ku waɗanda ke ayyuka irin wannan?
Eh, kiran da zan yi da mutane masu ayyuka irin mu, su ji tsoron Allah dai. Na farko, za ka ga makanike dandanan da ya fara aiki fu ya yi kuɗi. To wallahi ba gumunsa ba ne. In za ka tsaya ka yi aiki tsakaninka da Allah, Allah zai shige maka gaba. Kuma wato mutane son banzansu ya yi yawa. Idan mutukar ba za ka tsaya ka yi aiki tsakaninka da Allah ba, sai mai mota ya kawo ma amana, bayan ya baka haƙƙinka, sannan kuma ka ɗauki wani abu a cikin mota ɗan. Yanzu abin da yake faruwa kenan, za a kama mota ta miliyan 25, miliyan 10, wai kawai sai ga makanike ya kwanta ya cire Ya cire wani abu a ƙarƙashin salansa, wai biski take ko Indomie guda ɗaya, sai ka ji 600,000. Zai ga makanike fa yana hawa motar miliyan 10, miliyan 15. Ina ya samu wannan kuɗin? Babu gaskiya a ciki. Kawai in dai za ka sa gaskiya, sai dai ka samu na abinci, ko kuma in gwamnati ta tallafa maka, ta baka kwangila, to a nan ne za ka samu. Kuma ina kira ga gwamnati, a yadda muke yaye ɗaliban nan, me zai hana gwamnati ta dube mu da idon basira, ta shigo cikin al'amarin nan?
Domin taimakon
Da dai na maka katsa Landan, baka yi magana akan gwamnati ba.
Ai magana ka tana bisa hanya.
Yawa, to na shigo da ita saboda domin ta duba kamfanin Alheri Motors na fa a Kano yake, a Kano ma kuma a titin da ifi kowane titi daraja a Kano, Zoo Road, bayan Sahad Store nan, bayan Sahad Store, tsakanin jikin masallacin nan Sabila, ai ficacce ne. In baka san Sabila Rashab, ai ka san ofis ɗin Rara, inda shine mawaƙin shugaban ƙasar. To ai shine ai.
To mun gode ƙwarai da gaske, Alhaji Ya'u Sa'idu, da wannan gudunmawa. To masu kallon mu, ana gwada mana lokaci yana hararen mu. Duka duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu ƙara kawo muku Alhaji Ya'u Sa'idu domin ganin ci gaban wannan al'amura.
Allah sa.
To masha Allah. To masu kallon mu, a madadin dukkan wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Dr. Abdullahi Sado da ke birnin Kamaru, wanda kuma sashen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru kacokam tare da ma'aikatanta da ke nan nahiyar Najeriya. A madadin wanda ya kama shirin ya zo gare ku, ne Musbahu Abubakar nake cewa mai na lafiya.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro. A madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar. Muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya a ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce.
Hausa Bakwai.
Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce.
Hausa Bakwai.
Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce.
Hausa Bakwai.
Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo. Tashar ku Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Hausa Bakwai.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne.
Hausa Bakwai.
A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne.
Hausa Bakwai.
In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce. Ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa.